Muhammad al-Insan al-Kamil sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yadda muka fara bayani game da abin da ya shafi nasabar Annabi Muhammad da tsarkin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkanin wanda zaka san shi a duniya, kowaye, komin kimarsa, komin rashin kimarsa, to daga yadda ake fara ganin mutum a san shi shine daga nasabarsa, shi waye ne, dan wane ne. Shi yasa idan mutum yayi abu in ya bada mamaki sai a ce wai wannan wane ne. A lokacin ana so a ji a ce maka wannan ba kowa bane yayi wannan abu, ko kuma wannan ai wane ne daga waje kaza yayi wannan al'amari. To yana daga cikin babban abin da Allah ya shirya wa Annabi Muhammadu shine ya shirya masa dangi da nasaba wanda ya fi na kowa daraja. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake faɗin cewa wato alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Ubangiji yana alfahari da kakannin Annabi Muhammadu, yace ya Rasulullahi, na shirya ka, ina kula da kai, ina baka kariya tun lokacin da kake tashi kake tsayuwan ibada da jujjuyawanka a cikin waliyan Allah, annabawa masu sujjada, suna iyayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan an ce Annabi Muhammad shine wanda yake da wannan nasaba din mafi girma, mafi daraja, wanda al-Imam al-Busiri yana cewa nasabun tahsabul ula bi hulahu qalladatha nujumuha al-jawza'u. Yace nasaban Annabi Muhammadu, sabida kyan nasabar Annabi na kakanninsa da tsarkinsu da ɗabi'unsu da halayensu, tahsibul ula bi hulahu qalladatha nujumuha al-jawza'u. Ka ce da adan Annabi Muhammadu da girman darajar manzon Allah ne ɗaukaka take samun ado wanda aka mata rataya da irin nan na tauraro na Jauza'u wacce take sararin sama da raga ta yi alama. Ka ce wannan shine adan nasabar manzon Allah sallama yayi ma wayannan taurarin ado. To idan mun duba wannan za mu ga shine Sayyidina Rasulullahi wanda ana ce mishi Abul Qasim, kinayar Annabi Muhammadu kenan. Shi kadai ake cewa Abul Qasim. Ana sa wa mutum suna Muhammad, amma manzon Allah sallama ya hana ana cewa mutum Abul Qasim a zamanin Annabi Muhammad sallama, saboda ba a san a kira sunan wani ya amsa sai shi kadai. Shi yasa ake ce mishi Abul Qasim, uban rabo, uban Alqasim. Wannan Alqasim din dan Annabi Muhammad ne. To shi yasa shi kadai ne yake da wannan lakabin. Kinayan nan bata shafi kowa ba, babu wanda za a ce mishi Abul Qasim sai Annabi Muhammad. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tasammau bi ismi wala takannu bi kunyati. Wato ku yi ambaci sunana, ku sa wa ɗanku suna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kada ku ba wa ɗanku laƙabina. Domin a zamanin Annabi sahabbai ba su ƙaramin Annabi sai masa ya Muhammad, domin Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku na saka sunanku irin kiran da za ku yi ma kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kada ibadikum li ba'd, ko kuma kuna kiran Annabi irin kiran da yake wa shashin ku, kamar yadda shi ma ya zo a cikin Suratul Hujurat. Sunan Annabi in za a faɗa, sahabbai sai ka suna cewa fidan li rasulillahi, fidaka abi wa ummi, ya Rasulallah, ya khaira khalqillah. To ba su kiran manzo Allah sai masa ya Muhammad. Idan da ka ji sahabbai sun ce wani ya ce wa Annabi ya Muhammad, sai sun masa mummunan lamba, sai ka sun ce wani mutum ba ƙauye da ya zo yake cewa ya Muhammad. A wajen sahabbai ƙauyanci shine ka ambaci sunan manzo Allah da sunansa gwari-gwari, domin Allah ya hana. Ƙauyanci ne ka kira sunan manzo Allah da sunan raini. To shi yasa ba laifi bane a ce maka Muhammad, amma ba a baka lakabinsa, don wani zai zo ce masa ya Abul Qasim. To idan an ce Abul Qasim ba dai amsa, shi kadai ake so ya amsa. Shi yasa a rayuwarsa an haramta ma wani ya sa wa suna Abul Qasim sai shi Annabi Muhammad. Shi yasa sunan shi Abul Qasim, kuma Abul Qasim ɗin nan sunan Annabi Muhammad ne. Sannan kuma dan wane? Abul Qasim dan Abdullah. Me asalin sunan manzo Allah? Sunan yanka shine Muhammad. A wannan zamani, zamani ne da ya kamata mu taka tsantsan wajen sa wa ƴaƴayen mu suna Muhammad. Akwai alheri mai daɗi da lagwada mai yawa ga duk wanda ya sa wa ɗansa suna Muhammadu. Manzo Allah yana cewa ya ishi gida daraja da alfahari a ce akwai Muhammadu ɗaya ko Muhammadu biyu ko Muhammadu uku.
Wannan ibni musammahu, ni sunana sunan jaririn manzon Allah ne Ibrahim, ni kuma ƴaƴaye na kakaf sunan Annabi Muhammadu ne. To wannan sunan Annabi Muhammadu din in mutum ya saka ya ishe shi alfahari. Akwai hadisin da ake cewa ranar kiyama wani irin buwaya da Allah zai nuna na girman manzon Allah. Bayan an taro an filin mashar, ba wani abin da yake yiwa, kawai sai a ji Allah ya kira ya ce ya ahlal mahshari, ya ku taron filin tashin alkiyama, duk wanda yake da suna Muhammadu ya tashi shiga aljanna. Sunan kawai ya ishe ka. Ya ku ɗauke duk wanda ke da suna Muhammadu ya tashi shiga aljanna. Wani cikin babi na falalan suna Muhammadu. To amma idan an sa suna Muhammadu, ba a marin yaro mai suna Muhammadu. Idan ka san ɗanka Muhammadu ne, Muhammadu wane, Muhammadu wane, ba a marin fuskar shi. Sannan ba a zage shi a gaban shi, a kama sunan shi a zage shi ba a yi. Sannan kuma ana so kana karrama shi, kai da ka saka ɗan, ka saka ma suna Muhammadu ka karrama shi. Kai ma mai sunan ana son ka karrama kanka don wannan sunan. Shi yasa idan mutum ya dace ya sa wa ɗansa suna Muhammadu, babban aiki ya kama shi. Domin na farko wannan Muhammadun ana son kana ganin sa a jikin wannan ɗan. Saɓanin yanzu zaka ji mutum ya ce Muhammadu kazanka, la hawla wala quwwata illa billah. Zamanin sahabin Annabi Sayyidina Umar ko Sayyidina Usman, ya ji wata mata ko wani mai suna Muhammadu an kwala mai kira, aka faɗi mummunan magana. Daga nan ya tara jama'a ya ce daga yau bai yadda a sake sa ma wani ɗa Muhammadu zalla ba. Shi yasa kan ce Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Adamul Arwahi, Muhammadu Qutul Qulubi, Muhammadu Al-Nasir, Muhammadu Ash-Shafi'i, Muhammadu Abdurrauf, Muhammadu Abdurrahman, duka kinayar dai Muhammadu. Don a kauce wa ambaton sunan a faɗi mummunan magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To idan mun duba wannan nasabar annabi ya yake, shine Muhammad ibn Abdullah, wanda mun san wane ne Sayyidina Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim, ibn Abd Manafi, ibn Qusay, ibn Kilab, ibn Ka'ab, ibn Murra, kai afwan, ibn Ka'ab, ibn Lu'ay, ibn Ghalib, ibn Fihr, ibn Malik, ibn Nadir, ibn Kinana, ibn Khuzaima, ibn Mudraka, ibn Ilyas, ibn Mudar, ibn Nizar, ibn Ma'ad, ibn Adnan. To daga Adnan akwai wanda suka kara suna cewa ibn Udat, ibn Muqawwim, ibn Nahur, ibn Tayrah, ibn Ya'rub, ibn Yashjub, ibn Thabit, ibn Ismail, ibn Ibrahim Khalilur Rahman. To da kan Annabi Ibrahim suka kara da cewa ibn Azara, ibn Nahur, ibn Yaruh, ibn Ragu, ibn Farihu, ibn Ya'ir, ibn Shamikh, ibn Arfakhashidu, ibn Sam, ibn Nuh. Daga kan Annabi Nuh suka sake ibn Lamiku, ibn Matushalahu, ibn Khanuhu, ibn Idris. Daga kan Annabi Idris kuma har suka kai ga cewa ibn Yazudu, ibn Mahalailu, ibn Qaisu, ibn Yanushu, ibn Shisu, ibn Adam alayhi salatu wassalam. Wannan shine nasaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan nasaban Annabi ya kasu kashi kashi. Wani sirrin da ke cikin nasaban Annabi, daga sunan Muhammadu zuwa Adnan sunan mutum 20 ne. Wannan nasaban an ji shi daga bakin Annabi Muhammadu, kuma sannan malamai masana nasaba sun kawo nasaban kusan da ittifaƙin cewa wa'innan kakannin Annabi Muhammadu ne. Amma idan manzon Allah ya zo kan Adnan yakan tsaya. Shi yasa malamai suka ce kazaban nasabun, daga kan Adnanu akan ce to duk masu kawo nasaban sun tsallake wani abu, sun faɗa abin da ba haka ba, domin wa qurunan baina zalika kathira, akwai karni da yawa wanda yake tsakanin wani da wani ba a nemo ba, sai dai an san diyi manzon Allah cikan waye? Annabi Ibrahim. Diyi Annabi Ibrahim jikan waye? Jikan Annabi Nuhu. Diyi Annabi Nuhu jikan waye? Jikan Annabi Adam alaihi salatu wasalam. To ala ayi halin, nasabar Annabi daga kansa zuwa mutum 20 cikakke ne. Amma daga kan Annabi Muhammadu zuwa Annabi Ismail, wannan nasaban akwai abun magana a ciki. Daga kan Annabi Ismail Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim zuwa Annabi Nuhu zuwa Annabi Adam, wannan akwai alamun cewa ba shi da inganci. To amma duk da haka mun ɗauko hadisin Ibn Dihyatul Kalbi wanda yake cewa katabtu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 500 ummin fama wajadtu fihinna man irtakaba shay'an mimma kanat alayhi min sifahil jahiliya aw kama qala.
Ya ce na rubuta iyayen annabi tun daga na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, sai da muka rubuta iyaye 500 wa manzan Allah. Duk a cikinsu ba taɓa samun wanda ya mummunan aiki ba. Wayannan ba su ne iyayen annabi Muhammadu. Yanzu yana daga cikin kansa karama da mu'jizar annabi Muhammadu. Yanzu a tambaye ka, wane ne baban Annabi Musa? Ka san sunan shi? Ba ka san sunan shi ba. Yanzu a tambaye ka, wane ne kakan Annabi Ibrahim? In banda ya zo a nasabar manzan Allah ba za ka samu ba. Da ba din annabi sallallahu alaihi wasallam ba, da da yawa duka sunan da zai bace. Amma shi saboda makaranta ne, Allah yana so a karanta shi, sai Allah ya tana da komai nashi. A iya nasabar annabi Muhammadu zaka tada rubutu a kai. Ba zan manta ba, kusan shekara 10 ni kaina na taɓa rubutu akan kawai Shajaratun Nur Zakiya fi tarajumi nasabi Aba Sayyidil Bariya. Kawai hasaken da na bi na adadin wane baban manzan Allah ne, wane baban annabi ne, sai da na samu ina dan rubuta, na so na yi hand out, kawai sai na ga ya zama littafi katoto akan kawai magana akan nasaban annabi Muhammad. To wannan balle ka koma wajen manyan malamai ka ga yadda suka dinga dabdala wajen binciko wane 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 wane. Amma abin da zai burge ku, shi annabi Muhammadu daga cikin abin da Allah mai na isa shine Allah ya dawwamar da manzan Allah. Idan ka zamo ɗaya daga cikin kakanninsa, to sai ka dawo, ba ana ce reshe ya juya da mene? To wannan da jijiya ne. Jijiya shi yake juyawa ya jare shi. Shi yasa Maulana Ibrahim yana kira wa annabi da ya zo kan Annabi Adamu yake cewa wai abun mamaki, ka ga abun mamaki, ganyen da ita ne ta jawo jijiya daraja. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi ana maganan haihuwa, haihuwa, ai shi ɗa ne daga cikin ƴaƴan annabi Adam. To shi kuma Annabi Adamu yana tsotsan madadi ne daga ganyen, ba wai ganye ne take sha daga jijiya ba. Da za ka tsinke jijiyar, da za ka cire ganyen, da jijiyar ta mutu. Ka ji wani girma kuma. Shi ne wannan. Ka taɓa ganin bishiyan da in ka cire ganyen bishiyan ta mutu? To ashe an maka shine hakikanin bishiyan kenan. Da za a zara manzon Allah a cikin halittan ƴan adam, dukan mu sunan mu fasikai. Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun inni ja'ilun fil ardi khalifa. Al khalifa shine annabi Muhammad. To tun da dan wannan sirrin ne sai Allah sai ya aje mu, sai muka zama wani abu wanda dama amfana. To wa'innan abin da ya sa muka karanto nasabar manzon Allah, dama babin su ake, shine ku ji duk wanda ya zo ya ce maka a kakanin annabi akwai mai laifi ko ɗan wuta, so rubuta masa wa'innan adadin nasaban. Sayyidina Muhammad ibn Abdullahi ibn Abdul Muttalib. To tsaya, ja layi, gaya mun me laifinsa da ya je wutan jahannam. Wannan tambayan na jima ina yi ma makiya annabi, ban taba ganin wanda ya ban amsa ba. Duk wanda ya ce ma makiya annabi dai, a masoyin annabi wace za a tambaye shi wannan magana? Ai shi masoyin annabi ya yarda da sayyidina Abdullahi. Ruwaya ya tabbata a kansa, wanda wannan yakan tabbatar maka da isma, ba wai ana maganan wai hifzi ba, isma. Mutum ne ma'asumi akan aikata laifi, ma'asumi. Don in banda isma ma annabi bare faɗi wannan akan su ba. Ya ce a cikin su kulluna nikahu, dukkanin su babu wanda ya aikata wani abu sifahil jahiliyyati shay'un lan yusibni min sifahil jahiliyyati shay'un ila an waladatni abi wa ummi, inji manzon Allah. Babu wani aiki na taɓaro wanda za a ga damƙaran aikin jahiliya, saboda ma'asumai ne, saboda wannan hasken annabi Muhammad din. Sai haka sai na Abdullahi, abin da ya faru da shi wanda mun ji a kisan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, lokacin da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam Zaliha ta bijiro masa da kanta, me ya faru? Ba Allah ce mana yayi wala kad hammat bihi wa hamma biha ba laula an ra'a burhana rabbih. Lokacin da ta tara Annabi Yusuf, me ya faru? Allah ya ce wala kad hammat bihi, ai ta riga ta so ta kusanci Annabi Yusuf. Wa hamma biha, Annabi Yusuf kuma malamai suna ladabi wajen fasa, ya ce wa hamma bi daf'iha, yayi iya ƙoƙari wajen ya ingije ta. To amma kuma sai Allah fa ya jika aiki, sai ce laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga hujjan ubangijinsa ba. Hujjan nan shine Annabi Yaqub sai ya bayyana masa, sai ya zamo sai ya ce, a ni ba haka nake ba, ni ba haka ba ne. To amma da aka zo kan Sayyidina Abdullahi, bari ku ji kisan Sayyidina Abdullahi, wanda wannan abun ko annabi ne aka samu a kisarsa, mu'jiza ne mai girma. Akwai wanda ana ce mata Fatima, Baƙuraishiya ce, mace ce wacce dukkanin familin Larabawa ba kyakkyawa kamar ta wannan lokacin, sannan kuma 'yar gidan kima ne. Ta dinga bibiya, sai ta ji labarin Sayyidina Abdullahi, sai ta taso ta zo ta same shi, saboda mai kuɗi ne, 'yar gidan masu kuɗi ne. Duk yanda ya je za ta bi shi, duk yanda za ta bi shi. A wannan lokacin da nema ma mazaje suke, amma shi Sayyidina Abdullahi lokacin ya kai samartakarsa, amma yana gudun aikata sabon Ubangiji. Har ta same shi ta ce masa, ni ina neman kaman abu ɗaya ne, so ɗaya tak nake so ka kusance ni. Ya ce, ni ba zan aikata sabon Ubangiji ba. Ta ce masa, na ma alkawari idan ka kusance ni zan baka jajayen raƙuma guda 100. Ya ce, ba zan aikata ba. Ta ce, ka faɗa abin da kake so, in wannan ya maka kaɗan zan baka. Ya ce, ammal haramu fal mamatu dunahu wal hillu la halla fa astabinahu wal mar'u yahmi dinahu wa irdahu fa kayfa bil amri alladhi tabkinahu. Yace, ni ne kike gaya wa haka? Yace, wallahi da na aikata haramun ɗaya gwamma na mutu. Baban Annabi Muhammad, kai a yau a tambaye ka, dan Allah dan Annabi, haram nawa ka aikata? To wallahi kafin ka shigo a masallacin nan ma in ka banni na ƙirga ma haramce haramce. Don daga cikin haram ɗin da aka aikata, ka kalli wanda ba muharraman ka ba. Shi da ya aikata haramun ɗaya gwamma ya mutu. Wanda Allah ya halatta maka yunwa ma ka ci haram. Misali, alade ba haramun ba ne? Amma idan aka shiga yunwa aka rasa abinci, he alade ba za ka rufe ka ci ka sa tsinke ka saka ce ba? Amma banda baban Sayyidina Rasulullahi. Amma haramun fal mamatu dunahu, da na aikata haram ɗaya gwamma na mutu. Wal hillu la halla fa astabinahu, lokaci kuma na halalcin aure bai yi ba, balle in halatta ki. Wal mar'u, bar ku ji abin da ya ce, ya ce shi dan da ya ci kada, yahmi dinahu wa irdahu, yana kiyaye addinin sa, yana kiyaye mutuncinsa. Ku ji, in ba addini ba ne me ne? To ya ce na yi ne dan kiyaye addini na. Addinin wane? Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Fa kaifa bil amri alladhi tabkinahu? Yaya za a yi ki zo min da irin wannan magana? Abinda ba a taɓa taya wani ɗa namiji a duniya ya tsallake ba shi. A tarihi ya tabbatar. Ta dinga kuka duk yadda zai ce, ku duba wane raƙumi 100, ni mace kamar ni, amma ya ce gwamma ya mutu da ya kusanci jikin wanda ba muharramarsa ba. Baban Annabi Muhammadu kenan. Waye to yake da uba irin wannan? Mahaifiyar manzon Allah ana maganan ba ta taɓa magana da wani ɗa namiji kafin sai na Abdullahi ba. Ta yi magana da wanda ba muharraminta ba ma, balle ya ganta, ba ta taɓa ba. Ka san za ka iya jin muryar mutum baka gan shi ba. To amma saboda ƙarfin kamewa, sai da aka nemi tarihi, Abdullahi ibn Abdul Muttalib kakansa ya ji labarin wace mace ce tafi kowace mace kamun kai, aka ce sai da tuna Amina ne. Shi yasa ake gaya mata sunan naki mai ƙarfin gaske, ana ce mata al'afifa, mace mai kamun kai. Ita ce wacce tun bayyanan hasken halittarta har kuma wanta zuwa ga Allah ba ta taɓa haɗa numfashi da wanda ba muharraminta ba, sai tuna Amina alaihi salam. Amma sai gashi nan ta ɗauki cikin ma'aiki wata 9, ta ɗauki wannan cikin ita kaɗai, sai da Allah ya nuna mata abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam aka nuna masa a matsayin mukami na annabta. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Tana daga ƙasa ita, sai da Allah ya buɗe mata al'arshi, aka buɗe mata aljanna, aka buɗe mata Sidratul Muntaha, aka buɗe mata malakutu samawati wal ardi. Tana kallon daga yanda take haske ya keta, tana kallon sawata, tana kallon katangan Kisra, tana kallon katangan Fas, ba shakai shine Farisa, duk daga garin ɗakin Ka'aba tana kallo, tana gani, tana tsakankanin duwatsu, amma ƙarfin hasken da Ubangiji ya sako ya narkar da komai, ba abin da ba ta gani, sai da ƙarfin hasken manzan Allah.
Sannan annabawa suka dinga zuwa mata, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Adam, kowa yana zuwa yana cewa hamalti bi sayyidil anbiya'i wal mursalin. Amina, ba mace kamar ki, ke fa kin ɗauki cikamakin annabawa. Shi yasa ake ce mata suna al'aqila, wato wacce take zaɓaɓɓiya, wacce take mai ƙarfin hankali, wacce take ‘yantacciya, sai tuna Amina. Shi yasa sai da Busiri yake cewa wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryam al-azra, man li hawa annaha hamalat Ahmad aw annaha bi nufasau. Yace ta zo da abin da wane Maryam waye Hawwa, babu wata mace da ta taba zuwa da abin da sai tuna Amina ta zo. In akwai, dan Allah ka nuna mana. Ya daga cikin abin mamaki, kana fatan alherinka har kana sadakatul jariya wa iyayenka, wai kai in ka da Allah zai tausaya wa iyayenka, zai amfane su. Har daga cikin sadakatul jariya mai annabi ya ce mana awwaladin salihin yad'u lahu, ko dan kirki in an bashi zai amfani iyaye. Idan an ce maka waye shugaban masu kirki, Annabi Muhammadu ko? To amma shi kuma kirkinsa bai amfani iyayen shi ba. Sannan dan mutan kirki kai kuma. Yana daga cikin abin kunya, mutumin da yake ganin kiman iyayensa, yana yatsan su, amma yana ɓatanci ga iyayen manzon Allah. Shi yasa wannan babin, yan uwa, babi sukutum yayi akan kamalu daharati nasabihi sharif, babin da yake magana akan cikan tsarkin nasaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam maɗaukaki. Bar makaranta hadisi ɗaya saboda lokaci ya kare. Daga ciki shine makaranta hadisin nan na Anas ibn Malik, wanda al-Imam Suyuti ya kawo cikin Ad-Durr al-Mansur wa Tafsir bil Ma'sur, wanda ya kawo shi fi Tafsir bil Ma'sur, ya kawo a ƙarƙashin faɗin Ubangiji da annabi ya zo karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sai annabi ya karanta laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Kaga muna karanta menene? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Shi kuma da manzo Allah ya zo sai aka ji yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. To an tambayi sahabbai, me ma'anan annabi yake karanta Qur'ani da laqad ja'akum rasulun min anfusikum? Anas ibn Malik yake cewa da annabi ya karanta sai ya ce ma'anan anfusikum yana nufin ana anfasukum nasaban wa sihiran, ni ɗin nan na fi kowa kyan dangi. Duk wanda zai ce babana wani bai kai ubana Abdullahi, duk wanda zai ce kakana wani bai kai kakana Annabi Ibrahim. Saka duk wanda zai ce uwata ita ce wacce bata kai ya sai tuna Amina ba. Shi yasa ya ce ana anfasukum nasaban wa sihiran, ni ne anfasukum na fi ku zaɓi na dangi, wa sihiran, babu kuma wanda ya kai ne sarakuna na gari, surkunta na gari. Ni ne wanda ɗana ‘yata sai tuna Fadima ce, sannan kuma mijinta Imamu Ali ne. Ni ne wanda nake aure da sai tuna Aisha, matan ai ‘yar Sayyidina Abubakar. Ni ne sirikin Sayyidina Umar, ni ne kaza. Wannan sai Annabi Muhammadu. Ba wanda ya kai shi kyan dangi, ba wanda ya kai shi kyan nasaba, wa hasaban kuma ba wanda ya kai shi kyan daraja. Inda a dinga ƙirga daraja kaza, daraja kaza, shine to ma'anar laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Ashe batanci ga nasaban manzon Allah kare ta Qur'ani ne. Wannan Qur'anin da annabi yake karanta yana jin daɗi, kai kana so ka ɓata ma'anar Alqur'ani. Shi annabi da kansa yake karanta fa laqad ja'akum rasulun min anfusikum. An tambaye shi me anfusikum, ya ce to ma'anan sa nafi kowa kyan iyaye, nafi kowa kyan sarkai, nafi kowa tarin darajoji, inji Annabi Muhammad. Laysa fi aba'i min ladun Adama sifahu, tun daga kan Annabi Adamu har ya kaina, in ji manzon Allah, ba a samu wani ɗa daga cikin zuri'an da suka haife ni ba wanda ya aikata wani mummunan aiki na aikin jahiliya. To Allah kuma ya gaya mana wa ma rabbuka bidhallamin lil abid, lil ibad. Ubangiji lil abid kai, Allah bai zamo azzalimi ba. Baka zalunce shi ba, baka zalunci kanka ba, kai Allah ya kona kai babbaka ka. La hawla wala quwwata illa billah. Mu muna fatan Allah ya sa iyayen mu su ci albarkacin iyayen Annabi Muhammad. Mu ma Allah ya sa mu ci albarkacin iyayen manzon Allah. Muna fatan da ‘ya'yanmu da zuri'anmu da danginmu Allah mu ci albarkacin iyayen Annabi Muhammadu. Allah ka sa mu tashi tare da manzon Allah ranar kiyama. ربنا أتم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. كلام صلى.